Abin da ya faru da ni, ina da wata yarinya budurwa na, ana ce mata Hauwa'u. To shikenan, kwanaki ranar Asabar, ranar Talata da yamma. Shikenan sai yayanta ya ce min akan in zo dan kai wata mata zaranda wajen.
Wannan wani bawan Allah ne da ke wani ƙauye a jihar Bauchi da dubunsa ya cika bayan ya yi lalata da budurwar da ya jima yana nema, amma sai aka sanya mata ranar aure da wani ba shi ba.
Da hakan nan dai muna yi muna wasa da ita, ya na sake mashin. Da na sake mashin na kafe ta, shikenan na rungume ta, shikenan muka abu. Da muka yi iskanci da ita, shikenan muna dawa mun zo wani kasuwa ƙauye ana ce masa Biddare, na ɗauka 500 na ba su akan za ta saya abinci. To akan za ta saya abinci da ta ji, shikenan yan uwanta suka ce sai suka ɗaga kai suka kalle jikinta, ya suka ga jikinta akwai datti datti haka a jiki. Shikenan suka kama ce mata akan ai in ba sa'a ba samarinta wane ya kwanta da ita a hanya. Shikenan yarinyar ta ce a'a. To shine ta ce a'a ban kwanta da ita ba. Da ta je gida kuma ƙanuwanta ita ce ta je ta ce ai gashi yan uwayen sun zo sun ce an kama mu tare mun kwanta da yarinya akan mai iskanci da ita. Da Hauwa'un kenan. To shikenan shine iyayenta suka ce to tunda haka ne an raba mu da ita, ta ƙi rabuwa, ni ɗin ma na ƙi rabuwa. To da mu da bari yanzu tunda an kusan saka auren bari ta kai gaban sarki. To shine aka kawo gaban sarki aka ce ai rebel na muta. Kuma yarinyar ta yarda da ni tunda a takardan gashi nan da na bata 500. Kuma ita ta yarda da ni. To shine suka ce rebel na muta kuma budurwa ne kuma shekaran ta 15. Kuma ta yi kusan aure tunda sun kawo mata akwata ne kusan yanke mata sadaki. To shine da aka kai mu gaban sarki, shikenan sarki ya tukumi na ya ce ni fa har ga Allah da budurwa ne kuma na da laifina. Na ce abin da na sani kan na yarda tabbas, kuma ga ta nan ta ji tsoron Allah. Tana so na ko ba ta so? Ta ce tana so na. Iyayen ne ba su so na, suna son sara ta da zumantanta. To shi
Domin kallon cikakken wannan hira, sai a lalube mu a tauraron ɗan adam na Najeriya wato NigComSat da ake kallo kyauta, ko kuma a sauke manhajar WTV Najeriya a Play Store don kallon ingantattun shirye-shiryenmu kai tsaye. Kuna iya bin mu a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram da Twitter. WTV abin alfaharinku.